والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Bayan godiya ga Allah ga salatin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gudanar da daura a dukkanin sati-sati, kuma haka Allah ya kaddare haduwar mu da ku a yau a wannan rana mai albarka ta Asabar. Kenan muna 23 ko ga watan 24 ga watan 7 ta shekara ta 2024, kuma haka muna 20 ko muna 20 daidai ga watan 2 na shekara ta 1446 na hijira daga Makka zuwa Madina. Kenan wannan shine darasinmu na uku a Wasatiyya ta Ibn Taymiyyah, wanda take bayani akan aƙida ta gari wanda ta yi daidai da kitabu was sunna. Idan aka ce aƙida shine abin da ka ƙudurce a zuciya, abin da ka ƙudurce a zuciya kake bautar Allah da shi, ma'ana tushen addininka, don aƙida ita ce tushen addini. To mun tsaya ne akan ayoyin da suke tabbatar da cewa na daga cikin imani da Allah mutum ya tabbatar ma Allah da dukkanin abin da Allah ya tabbatar ma kansa ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su ma Allah na siffofi. Dan aqida wani abu ne wanda yake da alaka da zatin Allah subhanahu wataala, kuma wanda shine tushen addininka, ya fi dukkanin sauran lamuran addini girma har ga Allah. Malam ya ce wa man asdaqu min Allah hadisa, nan babu wanda ya kai Allah faɗar mai gaskiyar zance. Wannan ayar malam ya shigar da ita na don ya tabbatar muka, an gane, na daga cikin siffofin Allah magana. Siffofin Allah magana, Allah yana magana, kuma magana da kalami siffa ce ta fil azal, ma'ana tun fil azal Allah kamar ya samar da wanda zai yi magana da su yana magana. An gane, wannan shine ce siffa azaliyya. Kuma haka yana magana a lokacin da ya ga dama, kamar maganganunsa ga annabawansa kaga sun faru ne bayan babu su ko? Ha? Don haka Ahlus sunna wal jama'a, ka ɗauka daga zamanin sahabbai har wannan zamaninmu, suke cewa kalamullah qadim wa afraduhu hadisa. Me suke nufi da wannan kalamin? Kanka je ka littafin aqida ka gani irin wannan jumlar ka kasa gane ma'anarta. Dan almuhim cikin lamarin aqida malam ka fahimci me maqsudin da abin da suke son su isar da shi wannan littafin, ba kurin da ka ce na karanta. An gane, ma'ana kalamullah siffa ce ta Allah ta tun fil azal. An gane, amma ɗaiɗaikun kalamansa wanda yake wajjaha su zuwa game wane zuwa wane, wannan sun wakana ne bayan babu su. Walillahi al-masal a'la. Yanzu muƙaddara kai tun Allah yi ka kana magana, an gane, sannan maganar ka ga wane ku je ku tattauna da shi ko ka je me ka faɗakar da shi wani abu, me alaƙan shi da wancan magananka? Wancan na tushe ne tun fil azal siffar ka ce. Magananka wanda zaka je kasuwa ka sayi kaza, ka sayi kaza, ka sayi gurji, ya wakana ne bayan babu shi, ko ba ka ba? Yawwa, ɗaiɗaikun maganganun nan naka, an gane, shine afrad, ɗaiɗaikun nan hadisa, ma'ana ta wakana bayan babu ita. Kenan Allah maganansa ga Annabi Musa ya wakana ne bayan a can babu shi. Dan haka ake ce mai ma'ana kalamuhu sifa azaliyya qadima, amma afraduhu hadisa, ma'ana maganganunsa ɗaiɗaiku zuwa ga bayansa kenan sun wakana bayan babu su. Amma kakkaji dan an ce hadis, a ma'ana jadid ake nufi, ba ana nufin halitta ba. Magana Allah ba halitta ba, wahayi ne malam.
Dan maganar Allah siffar Allah ce. To Allah siffofinsa babu mai halitta. Duk wanda ya ce akwai mai sunan shi maganar Allah hadis, ma'ana halitta ne malam, wannan zai kai ka zuwa ga kafirci malam. Dan Allah duk cikin siffofinsa babu mai halitta. Dan haka ya halitta a rantsa da Qur'ani, amma halitta fa in ka rantsa da shi kai shirka. In ka rantsa da Allah ibada ce, rantsuwa da Qur'ani ibada ce, rantsuwa da wani wanda ba Qur'ani, wanda ba Allah ba, kafirci. Ana fahimta? Tayyib. To na daga cikin imani da Allah tabbatar ma Allah da cewa Allah yana magana. Ka san dan me malaman sunna suke kawo wannan a cikin sunna? Dan saboda akwai 'yan bid'an da suka kore ma Allah magana, suka ce idan aka ce Allah yana magana, mutum ma yana, an kamanta Allah da mutum, kamanta Allah da mutum kuma kafirci ne. Kaga wasu sun yi gudun zafin rana suka auku a cikin wuta, suka fada wuta, wajen gyara gira aka rasa ido. Wai su fa dan su tsarkake Allah fa, dan Allah yanzu a hankalce ma da wanda yake magana da wanda baya magana, waye kammalalle? La haula wala quwwata illa billah. To kamala wa fi dacewa da ita? Allah. Yanzu hatta cikin bani Adam wanda baya magana bebe ne malam, ko ba ka bai da kamala. Balantana wanda yake bayar da kamala, wa fi dacewa da kamala? Shine Allah subhanahu wataala. Allah sa mu gane. Dan haka bid'a malam babu abin da yake kashe ƙwaƙwalwa ya mai da mutum da shi da dabba duk kusan ɗaya kamar bid'a. Bid'a abu ne wanda yake kashe kwakwalwar mutum, dan uwa musulmi. Kamar za ka gani yan bid'a galibi idan aka yi muƙabala da su, aga arna ma falasifa idan suka yi muƙabala da yan bid'a za su jefar da su cikin wani kwarin da ba sa iya fita daga ciki, kamar su Jahm bin Safwan masu kore siffofin Allah. An gane, da suka yaje yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, sai da yaje wani guri nesa haka nan suka haɗu da 'yan filozofi ma suka tambaye, suka ce, "Ya rajul, dan me kake sallah kana wani duka kana tashi, me haka?" Suka ji su ba san wannan abun ba, dan su duniya da kanta ta ita ta yi kanta, babu Allah. Suka ce, "Me wannan?" Suka ce, "Ina bautar Allah." Suka ce, "Me Allah?" Suka ce, "Ana iya taɓa shi abin da ke ce Allah?" Suka ce, "A'a." "Ana iya ganin shi da ido?" Ya ce, "A'a." "Ana iya a sansana shi?" Ya ce, "A'a." Suka ce, "Kai fa wannan lamarin ka da kai da mai bautar babu duk uwarku ɗaya." Kwana 40 suka same shakku bai sallah. Kwana 40 bai sallah. Muka ce, to muka ce maka Allah ka ana ganin sa, kace ba a ganin sa. Eh, ana sunsuna shi, ba a sunsuna shi, ana kaza ba a yi. To da shi da ba mai bambancin su. Kwana 40 suka same shakku bai sallah. Kaga bid'a ko abin da Allah yake tamsal basira, donewar basira malam, za ta bar maka ƙwaƙwalwa majina kawai baka fahimta ma. Allah samu gani. Wa man asdaqu min Allah qila, kuma haka malam ya ƙara tabbatar da wannan siffar ga Allah subhanahu wa ta'ala. Qila, idan aka ce min alqawl, to me qawl? Ha? Magana shine qawl, ma'ana abin furuci. Dan haka maganar Allah furuci ne kuma da sauti, wanda ta aqidar Ahlus sunna wal jama'a. An gane, kalamullah ya ƙunshi mi sauti da kuma mi da ma'ana da kuma mi harufa. Harufa ne. Yanzu da kace alhamdulillah, me kunsa? Alif wal lam wa ha'un mimun dalun, huruf ne, kuma furuci ne, kuma sauti ne. Sabanin yan bid'a asha'ira wanda suka ce maganar shi Qur'ani na suna ce maganar Allah, amma wani irin magana? Suka ce magana ce amma Allah ba shi yi magana ba, ma'ana hakaitowa Jibril yayi. Yanzu misalin kamar kai ka zo nan ka tsaya ka ce, to ga sako na wane, wane ya ce kaza da kaza, wannan maganan waye? La, wanda ya baka saƙon maganan shi ne, kai isarwa ne naka malam. Yanzu manzon Allah da ya zo ya karanta Qur'ani a gaban, maganan waye? Maganan Allah. Shi fa isarwa ne. Amma su suka ce Allah baya magana. Illan da aka samu, suka ce korin Qur'ani ya wakanar da shi cikin mala'ika Jibril, ya masa ya kimtsa shi a tunanin, sai mala'ika Jibril ya zo ya kawo shi ma manzon Allah. Ji da Allah wani kafirci kuma. Kun san dan me suka yi haka? Wai dan su tsarkake Allah, kar su kamanta shi da mutum. La haula wala quwwata illa billah. Kana jin bala'in da bid'a ta jefar da su a ciki ba?
To wannan lamarin a rinka karantar su malam, irin wa'annan 'yan bid'o'in, dan Allah bai koro muka su ba, dan haka zaka ga kamar abin baya da muhimmanci. Amma ran da suka duro, in baka san wannan ba dan uwa musulmi, za su jefar da kai da cikin wani kwarin da ba za ka sake fita daga ciki. Dan suna da shubuhoyi masu ɗumbin yawa, suna da shubuhoyi dan uwa musulmi, kamar murji'a. Kaga murji'a musulmi ne, amma suka ce su aqida su, in kai imani da Allah, ka gaskata Allah a zuciya, kakkai sallah, kakkai azumi. Suna da shubuhoyi malam. Suka ce dan me? Suka ce yanda arne yanzu in yazo ya arwalla, yayi kabbara, yayi sallah, akwai sallah shi? In yayi sadaka Allah yana karɓa? In yayi azumi fa? Dan me? Saboda kafirci. Suka ce haka kai wanda ka gaskata Allah da zuciyarka musulmi ne, sabo bai cutar da kai. Yanda da'a ba za ta amfani arne ba, haka sabo kan ba cutar da kai. Ka sha giya, kai duk wata sharfoliya, da kai da Abubakar duk imanin kuɗi ne. La haula wala quwwata. Kaga wannan kaɗan daga cikin shubuhoyin su, kuma suna da tirim. In suka ɗauko su don tsabar fasaha, in suka fara bayani sai sun ɗaure kanka. Wallahi in babu malaman sunnan da za su warware maka lamarin, za ka ce kai suna da gaskiya. Ka duba yanzu khawari ran da suka bujuro malam, yanda ake ta kabbara, samari suke ta tsalle, suke fadawa, to duk ire-iren su waɗancan ma ƴan uwansu ne, murji'a da mu'tazila da waye tarkacen, duk ƴan uwansu ne malam. Kuma in ka ɗauko irin wannan tarkacen, akwai wasu musulmin da ake mu'tazila. Eh? Mu'tazila fa malam almajiran sahabbai ne. Bayan sahabbai ne. Ana cikin darasi, Hassan al-Basri da ya bayani akan cewa mu aqidar mu ahlus sunna, wanda ya aikata babban laifi, yana shan giya, yana zina, amma yana sallah, in ya mutu yana ƙarƙashin ganin damar Allah. In Allah ya ga dama ya azabtar da shi, in ya ga dama tun a karon farko ya gafarta masa ya kai shi aljanna. Sai babban almajiri ya sa kanshi ƙasa, ya ce ka ce wannan abun fa malam fa ya kauce ma gaskiya. A ƙarshe sai ya tattare ya nashi na cikin ɗaliban duka, ya ce kai mu yi ɓangare, malamin na ya kauce. Sai suka yi i'tizalin darussansa, sai aka ce mu'tazila, suka koma can gefe suka ce su ba sa. Sai ya ce musu mu aqidar mu ga musulmin da yake aikata babban laifi, ya fita daga musulunci bai shiga kafirci ba. Shine ake ce manzila baina manzilatai, ya fita daga musulunci bai shiga kafirci ba. In ya mutu fa bakin arne ne, bakin arne ne. Malam kana ga bala'i malam. Ha? Kuma ka ɗauko khawarij daga nan wani ɓangare, khawarij a farko tare da Ali suke, a ƙarshe Aliyu da yayi wasu bayanai na cewa a ɗauki mutum biyu su kasance su ne wasiƙa tsakaniya da Muawiya, su tattauna abin da suka zartar muna a kan shi. Sai suka ce ai Ali hakkama rijal, ya damƙa hukunci ga mutane, bai koma zuwa ga Allah ba. Don haka suka kafartar da shi, suka yi waje da shi, da shi ma bakin arnin. Suka rinka kashe sahabbai, kuma suka kama matar sahabi suka kashe ta, sai ɗan na cikin ma sai su fitar da shi, su kashe shi ma, dan wala yalidu illa fajiran kafara. Dan ka san fitintunun nan tushe gare su malam, kuma suna nan suna tafe malam, suna zuwa. Dole sai ahlu sunna kun zare damtse, kun kwankwaɗe aqida, kusan sharrin can malam. An ba haka ba wa'annan idan suka gitto malam, shubuhohin da suke da su malam za su tafi da al'umma, za su tafi da al'umma. Allah sa mu gane. Kuma haka malam ya koro wannan wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam. Ka gani qala me yake nufi? Ha? Qala kenan qaul, kalam. Wannan ayar ta tabbatar da cewa Allah yana magana a lokacin da ya ga dama, a yanda ya ga dama. An gane? A yanda ya ga dama, ta tabbatar ma Allah da wannan siffar. Kuma Qur'ani ya zo ne don mu tabbatar da dukkanin abin da ya tabbatar. Abin da ya kore a matsayinka na musulmi dole ka kore. Wannan shine tushen aqidar musulmi. An gane? Wa tammat kuma ce kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ma'ana nan kalima abin da ake nufi kalam, ma'ana kalaman Ubangijinka kammalallu ne ta ɓangaren mi bayar da labari. Allah idan ya ba da labari malam, maganansa gabaki ɗaya kamala ce, babu tawaya a ciki. Wa adla, kuma haka ɗan uwa musulmi, babu wanda ya kai Allah adalci ta ɓangaren hukunci. Idan aka ce wannan hukuncin Allah, to wannan shine ƙarshen adalci malam. An gane?
To anan malam ya kalimatu rabbika, ma'ana ayan nan ta tabbatar da mami ma Allah da wannan siffar. Dole a matsayinka na musulmi ka tabbatar ma Allah da mi da wannan siffar. Allah yana magana, kuma magana siffarsa ce ta fil azal. An gane? Yana magana ran da ya ga dama, a yanda kuma ya ga dama. Wa kallama Allahu Musa takliman. Kaga Allah dan ya kore maka duk wani shakku, ya nuna maka abin da ya auku tsakaninsa da Musa ɗin nan magana ne. An gane? Magana ne mai sauti, mai harafi, magana ne. ‘Yan bid'a sai suka ce a'a, wa kallama, Allah ya tsatsaga gangan jikin Annabi Musa ya cika shi da hikima. Dan idan aka ce kalim, jarah, rauni, da Larabci ana ce mishi kalim. Insan maklum, idan aka ce mutum mai rauni wanda aka tsatsage. Suka ce to wa kallama din, Allah ya tsatsage gangan jikinsa ya cika shi da hikima. Dan Allah ya kore maka wannan shubhan sai ce takliman, masdar muakkad. Kasan yanzu aka ce ja'a Zaidun nafsuhu nafsuhu, wannan an akkada maka ba Umar ba, Zaidun ne a karan kansa, ba yanda za a yi ya kasance Zaidun. To shine ta'kid, ma'anan ta'kid ma'ana a kore maka duk wata shubha, a tabbatar maka da cewa wannan abin haƙiƙa ce, babu wani mi kwane-kwane a ciki. An gane? Amma yanzu idan ka ce ja'a Zaidun, kana ka ce bal Amr, a ashe ba Zaidu bane, Umar ne, ya kuskure. Amma ka ce Zaidun nafsuhu nafsuhu, kuskure ka ce bal Amr, la la, dan kai ta'kid, ka akkada ɗari bisa. Dan haka Allah ya akkada ce takliman, kaga masdar dan ya nuna maka zance ne wanda ya faru tsakanin Allah da wa? Da Annabi Musa, ba wani rauni bane dan wa musulmi. Allah sa mu gane. Minhum man kallama Allah, daga cikin su kuma annabawa akwai wanda Allah kai tsaye magana da shi. Duk wannan ayoyin da malam ya koro su dan ya tabbatar maka da cewa magana siffa ce ta Allah wanda ta dace da Allah, ba ta kama da na halittunsa. Dan siffofin Allah ba sa mi kama da na halittunsa, dole mu imani da su. Kaga abin da ya daure ma yan bid'a kai, suka ce idan muka tabbatar ma Allah da siffofi, yana gani, yana ji, yana magana, to me bambanci da mutum? Ha? Abin da ya daure musu kai ya jefar da su cikin kwari. To Allah da kansa ya ce laisa ka mislihi shay, Allah ce ba abin da yake kama da shi a cikin halittunsa, amma ya ce wa huwa samiul basir, amma shi mai ji ne da kunne, mai gani da ido. Kuma ya kore kamanceceniya. Ya akai ya kore, ce babu kamanceceniya daidai da ƙwayar zarra da shi da halittunsa, amma shi mai ji ne, mai gani ne. Bai ishe ka hujja ba? Yanzu kai da kanka in kana tafiya, dan wa musulmi, wani ya kamanta ka da kace kai kare ko jaki, da kai wai sai ya ce a'a, ai da kai da kuna kama, kana da kunne, jaki ma da kunne, mai illa? Ka yarda? Haba dan uwa musulmi, ba za ka yarda ko ba ka? Babu kamanceceniya ko ba ka ba? Kuma Allah ya ce wa samudal ladina jabu as-sakhra bil wad. Ha? Cikin Allah kuma ce lam yukhlaq misluha fil bilad. Allah ya ce alƙarya su Samuda, Allah ya ce ba a taɓa yin mai kama da ita a duniya. Kai garinku mai sunan shi ƙarya ce ko ba ka? Alƙarya ce ko ba ka? Garinku ana kiransa da me? Yanzu Ummul Qura. Ƙarya ce ko ba ƙarya ba ce? Waccan ta Samuda ƙarya ce ko ba ƙarya ba ce? To Allah ya ce babu kamanceceniya kwata-kwata tsakanin su ma'ana. Yanzu wancan halitta ne, wannan halitta, Allah ya kore kamanceceniya, balantana tsakanin mahalicci da kuma halitta. Amma kai ka kasa me kore bambanci tsakanin su. Allah sa mu gane. Allah sa da kuna ganewa. Ha? Kaifa lamarin aqida ka san wahala gare shi. Saboda Afirka a farko malam Tura suka sa katangar ƙarfe tsakaninmu da aqida. Suka ɗauko fikihun Malikiyya kan suka ce wannan shine addini. Sai suka bar wancan a gabas, suka hana nasu Ibn Taymiyyah da manya ya shigo nan. Dan haka farko mi reshen ya fara zauwa, sannan tushen ya fara gangarowa. Don haka yanzu idan ana darasin aƙida ma yana da wahala akan mutane. Mutane ba sa iya gane sai wanda Allah mai gidan dogo.
Wanda yake da
Eh?
Wani malamin da yana aiki ba cikin shi ake yi.
Aƙida ba? Tab malam. Ai akwai tonon asiri cikin aƙida malam. Yanzu ne zaka bambanta ɗan duma da kabewa, waye ɗan sunna, waye ban ba ɗan sunna ba. Dan a sikelin aƙida malam, idan aka ɗora mutane yanzu ɗan sunna zai bayyana da kuma min ɗan abi yarima a shaki malam, wanda suke ta ihu kai ba sama inda aka dosa ba. To wannan shine tushen addininka. Ka fahimce shi ɗan uwa musulmi, fahimta ta gari.
Walamma ja'a Musa limiqa wa kallamahu rabbuhu. Kaga Allah ya tabbatar da cewa kalamin siffarsa ce, wa kallamahu rabbuhu, wanda baya ɗaukan tawili. An gane? Wa kallamahu, damir inda yana koma zuwa gawa. Ha? Wa kallamahu yana kuma zuwa ga Musa. Ba yanda za a iya koma zuwa ga mi? Zuwa ga Allah. Zai koma zuwa gaba? Zuwa ga Musa. Babu hanyar tawili. Don haka wani ɗan bid'a ya zo gurin wani cikin manya-manyar malaman Qur'ani, alqurra, manya-manyan nan, dan su in suka karanta abu haka za a ruwaito shi. An gane? Ya zo cika da Allah karanta mani wa kallama Allah Musa takliman. An ce wa kallama Allah kenan Musa shi ya magana, Allah baya magana. Dan wa kallama fi'l madi, ko ba ka ba? Allah maf'ulun bihi mansub, Musa fa'il. Ka karanta mai, ya ce to ka kaddara na karanta maka wa kallama Allah, ya zaka yi da waccan aya? Walamma ja'a Musa limiqa wa kallamahu, aka tafa buhita allazi la hawla wala quwwata illa billah. Kurin ya naɗa tabarman kunya sai ya tashi ya tafi, ya ce bayan da zan yi. Allah ya kare mu. Wana dainahu, kaga nida, me nida? Ma'ana lafazi ne mai sauti. Wannan ya tabbatar mana da cewa maganar Allah lafazi ne kuma sauti ne. Nida, me nida? Kira da sauti kenan. Min janib at-tur al-ayman, na ɓangaren dutsen Tur wanda yake tsakanin Madiyana da garin Masar. Wannan dutsen yana tsakanin garin Madiyana da kuma Masar. A nan wannan dutsen yake. A nan Allah ya gana da me? Da Annabi Musa, ta ɓangaren damar Annabi Musa. Wa qarrabnahu najiyya, Allah ce muka kusantar da shi najiyya, muka gana da shi. Kaga bambancin na ji da kalam. Shi kalam sauti da nida da na ji. Shi nida sauti ne wanda wani mai na iya jinsa, amma munaja tattauna ne wanda da kai da mutumin kawai. Eh, tattauna wanda kai ƙasa-ƙasa da muryarka, da kai da shi kuka tattauna wani surru, amma akwai lafazi, akwai furici a ciki. Shi ma magana ne amma na surru tsakaninka da shi kuka, shine naja. Amma kuma nida sauti ne wanda ali. An gane bambanci ko? Nida da kuma munaja. Tayyib. Duk sun tabbatar mana da mi? Da kalami siffa ta Allah subhanahu wataala. Wa nadahuma, kaga wannan ayar ta tabbatar mai nida, Allah ya kira Adam da Hawwa. Wannan ya nuna cewa kalam Allah saut ne, sauti ne da harafi, ko ba ka ba? Na'am. Na'am, duka ɗaya ne ai. Wa iz nada, nida. Wa nadahuma, shi mami ya kira su. Me nida? Ma'ana lafazi ne wanda da sauti da harufa suka haɗu. Duk wannan ayoyin malam ya zo da su ne don ya tabbatar maka da cewa siffa ce ta Allah. Magana siffa ta Allah, saɓanin 'yan bid'a wanda suka kore don gudun kada su kamanta Allah da mutum. Wa yawma yunadihim, ranan da Allah zai kira su, ma'ana jama'un ga al'ummomin gabaki ɗaya, yunadihim, kaga Allah ya tabbatar ma kansa yunadi, zai kira su da sauti da lafazi da harafi wanda kowa yana ji. An gane? Wannan shine kalam, ko ba ka ba? Tayyib. Fa yaqulu madha ajabtumul mursalin, me jawabin ku game ga manzanninmu? Wa in ahadun, Allah ce, minal mushrikin istajaraka, idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi ka bashi kariya, ya zo ƙasar musulmi, musulmi sun tashi ‘yan zafin kai suna son su dake shi, su kashe shi, idan ya nemi ka kare shi, Allah ce ka kare shi, ka bashi kariya. Idan musulmi ɗaya ya ba wani arne kariya, haramun ne mu taɓa shi. Fa ajirhu hatta yasma kalam Allah, har ya kai inda zai ji maganar Allah, ya mai da hankali zuwa ga maganar Allah, la Allah haka ɗin zai sa ya musulunta. Kaga nan Allah ce kalam Allah, ya tabbatar da cewa ga kansa kalam siffarsa ce wanda ta dace da shi, ba mu san kaifiyarta ba. Allah samu gane. Kuma haka ya ce wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, ya tabbatar ma kansa kalam Allah. Yahudu ba kenan akwai wasu ɓangare daga cikin su yasma'una kalam Allah, Suna sauraron maganar Allah, an gane, su fahimce shi, summa yuharrifuna, sannan kuma su kwaskware shi malam. Min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamun, alhali sun san haka din ba gaskiya ba ne. Kaga nan Allah ya tabbatar ma kansa kalam, yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Watlu ma uhiya ilayka min kitab la mubaddila li kalimatihi. Duk ayoyin suke tabbatar da mi ha kalam Allah, ma'ana siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Malam ya daɗa cewa wa qawluhu wa hadha kitabun anzalnahu mubarak. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa wannan Qur'anin mu muka saukar da shi, ba manzo ba ya zo da shi ba, yanda arna suke cewa. Domin arna suke cewa Muhammadu shi ya kirkirar da wannan lamarin, ma'ana Yahudu su suka karantar da shi haka. Sai Allah ya ce da su lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun, dan su ajamawa ne, kuma wannan lisanul arabi ne. Su suke cewa ai Yahuda suka karantar da duk abin da yake faɗi muku, wannan Yahudu ne suka karantar da manzon Allah. Sai Allah ya musu raddi, ya maida musu martani. An gane kenan akwai masu inkarin cewa Qur'anin nan fa ba Allah ba ya zo da shi ba. Wasu suke ce Jibril shi ya hakaito shi. Me hakaitowa? Kamar ka zo ka maimaita, kamar ka ci albasa da bakin mutum, ko ba haka ba? Ha? Ka zo ka ba da labari akan abin da wani yake faɗa, shi ne ake ce hikaya, hakaita kalamahum. An gane? To su asha'ira suke ce wannan Qur'anin ibara da hikaya an kalamillah, Allah baya magana, amma Jibril shine Allah ya kimtsa masa a tunaninsa sai ya zo ya hakaito maganar Allah. Dan Allah ka ji wata bata kuma malam. Kuma akwai masu inkarin cewa Qur'anin ma ba Allah ya saukar da shi. Ɗan shi'a suna inkari, suna ce na gaskin ga hannun Fatima yake, ga hannun mi Mahadi, Mahadi wanda yana binne a kabari, a ƙarshen zamani zai fito. Yanzu sun ɗaure taguwa akan wannan, da ya fito ya hau akan taguwa, mahaukata. Ɗan shi'a ba suka ce Qur'anin ko wannan akwai tamkar warwara a ciki. Suka ce wancan Qur'anin mu akwai alam nashrah laka sadraka wa ja'alna aliyan sihraka, na ku babu ba. Wallahi an kaji yanda suke karanta Allahu la ilaha illa hayyul qayyum ba, suke cewa akwai ta cikin Qur'anin su wancan wanda Mahadi zai bayyana da shi, ana ku wannan babu shi. Kaga wannan shubuhar malam, idan suka shigo ƙasar mu ta Afirka suka rinka yaɗa wannan shubuhohin malam, abin akwai matsala fa. Za su rinka zo wasu ce ai addinin ma ba a ɗauko shi akan daidai ba. Ya su ce muku to ku yanzu a matsayinku na baƙaƙen mutane, Bilal shekara nawa ya rayu tare da manzon Allah? Aru aru kuma ka ba tare su Umar su wannan, kun taɓa jin hadisu qala Bilal haddathani Bilal? Sai ka ce eh ha babu fa mal. To ka gani baƙaƙe duk an ware su. Ka taɓa jin haddathani Wahshi, baƙin mutum? To kaga duk an ware baƙaƙe, na Laraba ne kawai wani addini. Za su samu irin wannan shakkun ma wajen Agadas har sun fara bayyana irin waɗannan mutane da suke sa mutane shakku game da sahabbai. To sahabbai su ne suka ɗauko mana addini, idan aka samu shakku a cikin su addini zai rushe. Kuma suna da shubuhoyin da suke ɗauke da su malam. Da gan wasu malamai ma malam za ka sace to shi dai wannan lamarin akwai abin da adakwai a ciki. Kaga su Bilal, su Wahshi, duk sun rayu tare manzon Allah, sun lazince shi, amma babu hadisan su. Ina hadisan? An binne hadisan su malam, an yi son rai, an yi kaza. Za su kawo muku irin wannan shubuhun su sa muku shakku ma a cikin Qur'ani. Dan haka malam ya koro wannan babin na ya tabbatar maka da cewa Qur'ani nan saukarwa ne daga Allah Ubangi subhanahu wataala. Muhammad sallallahu alaihi wasallam muhimmiyarsa shine isar da saƙon. Yace da kai wa hadha kitabun, Allah ce anzalnahu mubarak, mun saukar da shi wanda yake cike da albarka. Kaga Allah ya danganta shi zuwa ga kansa. To manzon Allah idan ya zo yana karanta Qur'ani, yanzu karanta Qur'ani da manzon Allah yayi, wannan zai sa a ce nashi ne? La la, dan uwa musulmi. Ashe bai danganta ga kansa ba, ya ce sako daga Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ce law anzalna, kaga Allah ya tabbatar da cewa mu muka saukar da shi. Hadha alquran ala jabal, akan dutsi, duk yanda dutsin dan uwa musulmi zaka gan shi abu ne mai tauri. Allah ce da mun saukar da wannan Qur'an akan dutse, la ra'aytahu khashi'an, da ka gansa mi khashi'an, yana mai tawadu'u, mai kaskantar da kai zuwa ga Allah, mai khushu'i, Mutasaddian, dan tsabar yanda ya wa'aztu zai tsatsagewa. Min khashyatillah, dan tsabar tsoron azabar Allah. To malam, zuciya an ta kiya sai ta zamanto ta fi dutse tauri. Ba yanda za alheri ya shiga zuciyar mutum, za ta fi dutse. Kaga nama ce ba, amma Allah ce wannan Qur'ani inda akan duwal wasu muka saukar da shi sai sun yi laushi. Amma yanzu ɗiyan adam sun yi laushi, aljanu sun yi laushi malam? Haba ɗan uwa, kangaron nawa a cikin su malam? Kuma haka Allah ya ce wa iza baddalna aya makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil. Kaga ya danganta ma kansa tanzilun minhu, ko ba haka ba? Yunazzil. Qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun. Is ce ai kage ne kai, kai ma Allah kage, kai ka zo da shi. Sai Allah ce bal, sai Allah ya danganta su ga jahilci, ce jahilai ne, ba abin da suka sani. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika. Kaga Allah ce min rabbika, tanzilun min wa bil haqq liyuthabbita allazina amanu, dan ya tabbatar da mu'minai akan imani. Wa hudan wa bushra lil muslimin, kuma shiriya ce da bushara ce ga musulmi game da abin da Allah ya tanada musu a gidan aljanna. Wala qad na'lam, Allah ta haƙiƙa mun san da cewa annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Shi manzon Allah, dan manzon Allah baya rubuta baya karantawa, kuma wannan siffa ta kamala ga manzon Allah. Amma ga kaifa na kasu ne. Yanzu kai idan aka ce maka ummi, na ƙasa ce. Dan ummi bakin jahili wanda baya karatu baya rubuta, na kasu ne mal. Amma annabi siffa ta kamala ce a gare shi, dan saboda mai babu kofan cewa shi ya zo da shi, shi ya rubuta shi. Dan haka ga su ma da kansu suka ce ai akwai wani wanda yake lakkana musu a kunnensa, dan sun san baya rubutu baya karanta. Sai Allah Yahuda suke karantar da shi. Sai Allah ya lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun, ma'ana yamilun. Halshen da Yahuda suke akai ai ba harshen Larabci ba ne malam, ajamawa ne malam. Dan duk wanda ba Balarabe ba ne, ko fari ne kamar fenti malam, ba ajami ne. An gane hakan zo wannan ‘yan tantan ɗin nan sun fi Laraba fari, farare ne malam fiye da Laraba. Amma sai ka zo ka musu Larabci ba su sama me kike cewa ba, dan ba Laraba ba ne, Akrad ne malam na Afghanistan. Kuma gashi mu sun fi Laraba, sun fi Laraba. Dan haka Adam ba Balarabe ba ne, amma kuma ba bakin mutum ba, ba ajame ne. Amma kadda dan an ce maka ba Balarabe kai tsamanin na Enugu ne. To Allah sa mu gane. Tayyib, dan wa'annan farare ne amma ajamawa ne dukansu. Allah sa mu gane. Na'am. Tayyib, malam kuma ya koro aiki wa qawluhu wujuhun yawma idhin nadira. Malam ya shigar da wannan ayar na dan ya tabbatar maka cewa na daga cikin imani da Allah da kuma aqida tagari tabbatar da ganin Allah a ranar ƙarshe. Za a ga Allah, kuma ganin Allah babu ni'imar da ta kai ganin Allah. Ganin Allah ya ɗara me ni'imar aljanna. An gane haka Ƙur'ani ya tabbatar. To na daga cikin imani da Allah kuma da aƙida tagari mu tabbatar da cewa ana ganin Allah a ranar ƙarshe. A gurare guda uku ake ga Allah. Gani na farko a filin mahshar. Filin mahshar kuma a nan duniya za a yi shi, a nan ƙasan Falasɗin za a yi shi. Yau mai idan tuhaddisu, kaga Yahudu abin da suke to a ranar za ta yi bayani dalla dalla, Allah ga abin da aka aiwatar a kaina. Don haka Yahudu su shirya ga sauraron wannan labarin mala. Kuma a nan gidan duniya za a yi shi. A nan Allah idan ya zo raba hisabi, mumunai za su gan shi, har munafukai za su gan shi. Amma munafukan ganin su wanda za su yi ga Allah gani na bakin ciki na nadama, ba baki ba na ni'ima. An gane, ba na ni'ima ba. Amma su arna ba yanda za su ga Allah. Wannan shi aqida Ahlus sunna wal jama'a. Amma munafikai za su gan shi, amma gani ne ba na ni'ima, gani na bakin ciki ne. Dan idan suka gan shi wannan karin ba za su sake ganin sa ba. To wannan bakin ciki ne. Kana son ka gansa kuma shikenan sai a sa katangar ƙarfe tsakaninka da kai, ka ta bakin ciki, bakin cikin ka sai zamanto mutuwa ce biyu a kanka, can korin jahannama ka ta konewa. Allah sa mu gane. To mumune za su gan shi a wannan filin. Na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala idan ya zo filin mahshar zai ce ma al'umma, duk wanda yake bautar wani wanda ba Allah ba ya kama hanyarsa. Sai.
Sai kaga Annabi ce mutane za su rinka tashi suna faɗi kamar ganyen icce a kwarin jahannama. Allah ya kare mu. Sai al'ummar Muhammad a tattare su a wani farfajiya daban. Sai Allah ya zo musu a cikin wata siffa, sai ya ce, "Ni ne Ubangijinku." Sai su ce, "Muna neman tsari, na'uzu billahi minka, muna neman tsarin Allah daga kai." Dan me suka ce haka? Sun gan shi a can, sun san shi ko baka? Sai ya ce da su, "To yanzu in kun ga Ubangijin kun san shi?" Suka ce, "Za mu san shi da alama." Wata alama ce? Ha? Me alama? Yawma yukshafu an saq. Kenan idan suka ce haka, sai Allah ya yaye hijabin da yake tsakaninsa da bayinsa, sai hasken ƙwabirinsa sai ya bugo. Duk mutumin kirki nagari mumuni sai ya faɗi ya sujuda. Munafiki kuma sai gadon bayan sai zamanto ƙarfe ɗaya ne, in yi yunkuri sai ya faɗi a baya. Haka za su rinka faɗi a cikin kwarin jahannama, su kuma Allah sai ya shiga gaba, sai a bi shi. Mumune nagari, Allah samu daga ciki, sai a bi shi. Kaga wannan gani na biyu kenan. Na uku kuma sai an shiga aljanna. Ana cikin shakata za su ji wani sauti, Annabi ya ‘yan aljanna, "Ya ahlal janna, hal min mazid, shin kuna son ƙari?" Abin zai ɗaure ma ‘yan aljanna kai, wani irin ƙari ma, duk abin da kake so gashi nan, jirgi kalan da kake so gashi. Kai duniya nan ƴar ƙarama malam bata kai anguwa a aljanna ba. Aka ce maka malam wani wurin sai da jirgi, sai da wannan ma. Balantana aljanna malam, mutum ɗaya yana da fa na ƙarshe wanda zai shiga aljanna, an ciro shi daga wuta. Allah zai ce, "Ka je ka shiga, mun linka maka irin duniya 10." 10 fa, na ƙarshe fa wannan wanda za a fitar da shi cikin mumunai na ƙarshe ƙarshe, wanda za a fitar da su cikin wutar jahannama. Allah zai ce, "Ka je gidan aljanna, mun baka irin duniya 10, duk naka ne." Allahu akbar. To, ƴan farko farko nawa gare su? Ha? To, shi da aka fitar da shi, Annabi ce sai ya je aljanna, sai ya leƙa, sai ya ga aljanna cunkoson da ake, inda za ka sa yatsa ma babu. Sai ya koma. Farko Allah zai ce, "Ka je ka shiga aljanna." Sai ya je ya leƙa, sai ya ga tum ta cika, ya ce, "Wallahi inda zan sa yatsa ma babu." Allah sai ya ce, "Kai, ka je mun linka maka irin duniya sau 10 mun baka." Sai ya ce, "Allah, kai Ubangiji kana izgili?" Ca ake izgili ake ɗan adam ba. Kai ɗan adam, babu ɗan garaje kamar ɗan adam. Wallahi muna cikin aljanna malam, wai ɗan adam zai ce, "Ya Allah, ka ban dama a ban fantarya." La ilaha illa, ka je ina? Wai gona zan je fa. Dan Allah malam. Eh? Ba za ku hana shi ba malam? In kai ja muna abin da ya ƙarfi mu malam. Eh? Haba malam, ina zancen fantarya malam? Yau duniyan nan malam, in na samu wadatan da ta ishe ni, ina ni ina aiki in ba sallah ba kawai. To aljanna sallah ma babu. Babu sallah, babu wani aiki, babu wani ciwon jiki, wani ciwon kai, babu wani bawali, ba wani majina, ba yawu. Aljanna garin tsafta ne malam. Duk abincin da zaka ci zai zamanto turare ne, irin turare mai kamshi wanda kake fesa, haka zai zamanto abinci. Ji wani ikon Allah malam. Haka zai zama ga 'yan aljanna. Kuma duk wani shakatawan da malam baka ma san da shi, ka san zuciya Annabi tana da wani abu. Yanzu za ta ce maka fa, ga kanan kana Amurka, kana bincike cikin kasuwar Amurka, ko ba ka ba? To Annabi ya ce akwai wani wasu ababe a aljanna wala khatara ala qalbi bashar. Zuciyarka ba ta taɓa yin tunaninsa ba, za ka gan shi a gidan aljanna. Za ka gan shi a mi? A gidan aljanna. Aljanna akwai shakata, akwai kasuwa wanda za su baje kasuwa. Kasuwar aljanna ranar Juma'a take ci. Allahu akbar. Kuma mala'iku za su baje koli. Ba 'yan cuwa-cuwa malam wanda su ce maka firi na ɗan bariki kaza, firi na wannan, la la la, abadan. Wannan firi ɗaya ne malam. Allahu akbar. To ganin Allah ya fi ni'imar aljanna. Suna cikin wannan abun za a ce da su, "Shin kuna son ƙari?" Sai abun ya ɗaure musu kai. Sannan akan suna cikin wannan lamarin sai Allah ya yaye hijabin da yake tsakaninsa da 'yan aljanna, sai ya huto musu ƙarra. Musulmin gaba ɗayan aljanna za su koma zuwa ganin Allah, su manta suna cikin aljanna. Sai ya ɓace musu za su gano cewa suna cikin aljanna, amma waccan ni'imar suke kallo, wanda kallon Allah yana ƙara ma musulmi fari da kyau a gangan jiki, don inna Allah jamil ne. Allah kyakkyawa ne malam, yana son kuma abu mai kyau Allah. Don haka Allah yana son mutum mai tsafta.
Baya son girman kai, amma dai ka kasance mutum ne mai tsafta malam, Allah yana son irin haka, dan shi ma jamil ne, kyakkyawa ne Allah. Idan mutum baya gajiya da ganin Allah sai in ya ɓace. Sannan bayan haka ɗin kowa za a bashi mai wannan garaɓasa gwargwadon imaninka. Akwai wani kullum in ya tashi malam, mala'iku ba su hana shi, zai je ganin Allah kai tsaye, za su buɗe mai hanya. Amma wani in a'a, ba a baka dama, wani sai bayan shekara 100 malam, gwargwadon aikinka haka ganin Allah zai kasance a gare ka. Wallahi don haka ayyuka nagari a rinka gasa da kai. Wa fi zalika, Allah ta falyatanafasul mutanafisun. A cikin irin waɗannan lamar a rinka yin gasa, to haka abin zai kasance. Allah samu gani. Nan ma ya ce wujuhun yawma idan nadira, ma'ana su mumunai a ranar kiyama za ga a filin kiyama fuskokinsu a cike da haske, da kagansu malam ka san mutane suke cikin ni'ima. Kamar a nan duniya ne, in kaga mutum yana walƙiya ka san yana cikin ni'ima, amma kaga ya bushe kamar ya fito da kabari, ka san ba kyau. To za ka ga fuskokinsu cike suke da ni'ima. Ila rabbiha nazira, suna masu kallon Ubangiji. In bidi'a kuma suka ce ila rabbiha nazira, ila ni'mati rabbiha. Dan idan aka ce ila, fa bi ayyi ala suka fassara, suka ce suna kallon ni'imar uba Allah ba Allah ba a gandan Allah ya ce lan tarani. To dan Allah malam, da a ce ganin Allah haramun ne a lahira, da Annabi Musa baya garajen tambayar Allah ya ce Allah ka nuna min zatinka. Tambayar Annabi Musa ta nuna cewa mi za a ga Allah, amma Allah ce a nan duniya idan ka bai da ƙarfin da zai kalle. Da Allah zai min yaye hijabinsa, duniya duk za ta ƙone malam kurmus. Shine kawai. Kuma ya ce la tudrikul absar. Kaga da Allah ya kore idraki, wannan ya nuna mana ana ganin sa, amma ba ya idrakin sa a kalle shi gaba da baya. Me idrak? Idrak shine ka kalle abu gaba da baya. An gane? To idan aka ce la tudrikuhu, kenan ka gan shi amma ba ka iya mi, ba ka iya kamar kallon gaba da baya. Kaga kenan idrak yana mi tabbatar da ganin Allah. Da Allah ce la tudrikul absar, kenan tarahu. An gane ko ba gane ba? Tayyib. Yace alal ara'iki yanzurun, ɗan aljanna suna kishingide akan gadajensu suna kallon Allah ubangijinsu. Kuma Allah ce lillazina ahsanul husna, Allah ce gami da waɗanda suka kyautata alaƙa ga Allah, suka inganta aƙidarsu, Allah ya ce alhusna, mun tanada musu husna, shine aljanna, wa ziyada shine ganin Allah subhanahu wataala. Haka manzo Allah ya fassara. Lahum ma yasha'una fiha, duk abin da kake so akwai shi a gidan aljanna. Waladaina, kuma Allah ce mazid, kuma muna da ƙari daga gunmu wanda ya fi ni'imar aljanna, shine mi ganin Allah subhanahu wataala. Yace wa hadha al-babu fi kitabillah kasir. Yace ire-iren waɗannan ayoyin da suke tabbatar da siffofin Allah suna da yawa a cikin Alqur'ani. Yani an gama? Tayyib. Yace wa hadha al-bab fi kitabillahi kasir. Wannan babin da yake ɗauke da siffofin Allah subhanahu wataala, kaza siffa ce ga Allah, dole a matsayinka na musulmi ka tabbatar da ita, da irin wannan aqidan tagari, suna da yawa irin waɗannan ayoyi a cikin littafin Allah. Wa man tadabbara alquran, duk wanda ya mai da hankali zuwa ga alqur'ani, ɗaliban lil huda, yana mai neman shiriya, an gane, ba yana mai neman abin da zai kare ƙaryarsa ba ko abin da yake akai. Kasan wasu haka Allah ya jarrabe su da irin masa'ib mala, mutum yana neman min cikin Qur'an hujjojin da za su ɗaure masa gindi, shi ba son gaskiya yake ba. To irin wannan Allah zai sanya murfi akan zuciyarsa malam, ba yanda za ya gano inda aka dosa. Amma duk wanda ya mai da hankali zuwa ga Qur'ani dan neman shiriya, Allah ya ganar da shi inda aka dosa, tabayyana lahu tariqul haqq, hanya ta gaske wanda annabi ya dora musulmi a kai, Allah zai bayyana masa ita. Tsaya ko a nan?